Sai kuma Safa da Marwa me ke ta yi?
Yau ina ka je?
Ban gane ina nake ba.
Eh, ina ka je duk daɗewan da kai a cikin gidan nan baka dawo ba?
Haifa na kika da zaki rinka ma bani umarni ma da
Ƙarfe nawa ban karya ba. Ka tafi ka bar ni kuma ina jiran ka, ka je ka zauna a wani guri. Ka gaya min ina ka je.
Ban gane baki karya ba.
Ban karya ba, ka bani ne? Ko ka bani na ci? Ni na fara ma fa zargin ka ma fa aure, anya ma ba aure ka je kai a wani gurin ba.
Yanzu ke duk irin wahalhalun da nake yi a gidan nan ba kya gani? Ni ne in fita da rana, in fita da safe. Ko kin taba gani na ma zo na samu na ɗarin a gidan nan ne?
Tun da safe me ka bani a gidan nan in banda dumaman tuwo ma da na samu kari ɗaya na samu na sa a ciki na? Gashi yunwa duk ta bi ta addabe ni, wai kuma ka ce ka kwanta kana bacci a ɗaki. Kai ma ka san ba zai yiwu ba wallahi.
Wannan fa rashin godiya Allah ne. Ba wanda zai ganke ce kalan yunwa ce. Wallahi ba wanda zai ganki. Dan duk irin ƙoƙarin da nake saboda ke ne, ba na son irin wannan. Kin gane ko?
Dama haka na zo daga gidanmu. Dama haka na zo daga gidanmu da kyan gani na, dan ma yanzu duk na bi na zabge na dawo kaman kai wai.
A ki shiga hankalinki fa. Shi fa zaman aure fa zaman ibada ne, ba zaman wasa ba ne. Ina ƙara gaya miki.
To ai hankali na ma tuntuni dama ina da
Dan ni na kamar ziga ki ma ake a tafiyar nan wallahi, kina gaggaya mun maganganu irin wannan baƙaƙe. Bawa shi da gidan shi ba hali ya dan saka wala.
Ka siye shi ai tunda dai ba za ka bani takarda na ba, ka siya masifa a gidan.
Oke, masifa na sake nan ma.
Kwarai kuwa, da kuɗin ka ka siye ta ka kawo ta cikin gidanka.
In je in biya kuɗi domin in auro ki mu zo mu samu zaman lafiya a gidan, sannan ki rinka gaya mun wai na sai masifa. To wallahi sai dai ta kare kanki.
Sai dai ta kare mana gaba ɗaya tunda dai ka sai bala'i da kuɗin ka, bara ka fa bani takarda ta kawai ka samu sauƙi.
Ba abin da zan ci ni dai ci Allah ya shirye ki. Dan na san ma ziga kawaye ne wannan, ba komai ba wallahi.
Ya shirye mu gaba ɗaya daga ni har kai tunda dai ka siyo bala'i da kuɗin.
Saboda na san wannan ziga kawaye ce, ba komai ba wallahi.
Ba damuwa, bala'i ka siyo da Ba zan canza ba.
Canza dai halinki. Wallahi ki canza halinki.
Ba zan canza ba, kaga bala'i kuwa. Da ka ki bani takarda. Bala'i billa billa.
Wani ko matarsa ce ta kan sawa ya dinga kuka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ba shi da komai, ba abincin da za a girka, kuma nufin Allah ne.
Baba, ina kwana?
Kai Haƙuri ya baka.
Tashi lafiya.
Ya na ga kana kuka?
Mijinki ki killace shi, kar ki bar shi ya dinga kuka.
Tun da aka yi
Kuma ka gan shi da jarabawa.
Me yake kawo
Ce hakan da daɗi.
To ai dai ai dole ka karanta mana.
Eh, gaskiya zan karanta ma. Saboda abin da yake faruwa yanzu. Wallahi tun da aka yi auren nan ban samu wani farin ciki ba. Kullum zubar da hawaye nake, kullum rana ta Allah. Tsawwala mun take fiye da yadda baka zato.
To aure ana so a ji daɗi, ko me ya faru?
Ni dai wannan na gaskiya ba maganar daɗi, kawai dai na umarnin iyayen ne sa gama auren nan ya kawo har yanzu wallahi, shi yasa na zo yanzu in gaya ma gaskiya a nema mu mafita wallahi.
Ai daman umarni ne na zumunci isa muka haɗa auren nan. Saboda uban yarinyar da ni da shi duka abokai ne, tun muna ƙanana muka taso. Sai muka yi shawara muka ƙulla wannan abu. Kuma yanzu abubuwa duk su riƙa faruwa kana zuwa kana gaya mu. Ai kaga kuma yanzu ya kenan za a yi?
Wallahi ke gaskiya.
Kullum kuka, kuka, kullum kana kuka. An yi auren nan dan a ji daɗi kuma sai kuma ya zamanto a ta kuka.
Gaskiya dai gaba ɗaya auren nan kawai baba ni matan nan har wanki ba take sani fi sabilillahi.
Wanki?
Ta turo ni daga ɗaki kamar ba matata ba. Ni fa mijinta ne fa. Wallahi ba irin cin mutuncin da abokaina ba wanda bai san irin cin mutuncin take ta gaya magana sarranta har wani karanta mu take ban da komai, menene gidana miyar kuka ake ci da sauransu. Ga nan ta zo yanzu ta rame, menene kifin nan nama ba na kawo mata. Ni kuma na ga a yanayin yadda aka kulla yarinyar nan kamar ba za ta aikata wannan ba, amma wallahi baba yarinyar nan in ka ga irin tijara take mu a cikin gidan nan kala kala, ina cikin wani yanayi baba wallahi. Ni fa kaga wai dan baba wai haka auren nan yake da.
Shi lamarin aure da kake ganin sa dole sai an yi haƙuri. In ba ya haƙuri ba za a taɓa ganin daidai ba, kuma jituwa ba za ku jitu da kai da abokiyar zaman ka ba. Eh.
Gaskiya ni dai baba da dai na ce ba zan saki matan nan ba, amma gaskiya yanzu ina ganin ina gab da in sake ta saboda irin abin da take baya jin daɗi.
Eh.
Magana ta har ta wuce a kaina ma yanzu kai take gaggaya magana kala kala, in gaya ma kamar ana zauna ana lissafa mata. Yanzu ma ka gani nan baba, Wallahi haka ta ɗebo ni kamar kayan wanki ta watso ni waje. Fi sabilillahi. Auren nan ni fa ko ba fa jin daɗin shi nake yi ba. Kawai dai ina yin haƙuri ne saboda umarnin iyaye. Ka san an ce in ka bi umarnin iyayenka za ka daidai. To amma ni fa ina gani a nawa umarnin iyayen da nake bi gaskiya ina ganin zai kai ni mahallaka, saboda kaga yanzu hakan nan ni gani ke kamar ana karanta mata ma dai ta cicci mun zarafi ta gaggaya maganganu marasa daɗi. Wallahi ba kallon arziki, ba wani kallo na jin daɗi, kullum harara tsakanin ita yadda ka san irin mage da kare haka muke zaune da ita wallahi a gidan nan. Gaskiya baba, ni dai yanzu ko gaskiya kawai zan je in sake ta kawai, ina ganin ya fi.
To yanzu ni abin da nake so shawara zan baka, ka yi haƙuri. Lamarin nan ka yi haƙuri tsakanin da ni da uban yarinyar nan da ni. Ni zan je in same shi. Mu zauna mu tauna. Dan ba mu taɓa jin ka bani labarin wannan labarin ba. Dan ban taɓa ji ba.
Gaskiya.
Ban da wannan karan. Amma tun da an yi haka, ka yi haƙuri. Ni zan je in same shi. Mu zauna ta fahimta ya za a yi, ya za a yi. Ga matsaloli kala kala sun zo mana. Tunda mu tun da muka taso da kai ba haka ba ne. Tunda mun zo mun haɗin nan dan mu ji daɗi, to ya zama to ga abin da ya aka samu kuskure. To zan je in same ka, yi haƙuri.
Shikenan baba, ba damuwa, ba damuwa.
Ka yi haƙuri. Kukan nan duk da kake ka daina wa mace kuka, ka daina mata kuka.
Shikenan baba.
Saboda in kana dinga mata kuka, ai raina ka za ta dinga yi.
Shikenan baba, na gode, bari na je.
Ka yi haƙuri, ka haƙuri ɗana, Allah ya kiyaye, ka yi haƙuri.
Na gode baba. Yauwa, sai Allah ya kai mu. Na gode.
Kar ki bar shi ya dinga kuka, kuma ka shi da jarabawa. In ka dace hakan da daɗi.
Gunka na zo darar da ni da kai san ma kat.
To shikenan.
Saboda matsalolin ne ya yi yawa game da ɗana da ‘yarka. Yanda ɗana yake bani labari abin ni ma kamar na yi kuka. Saboda tsakanina da kai amana ce.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tun muna ƙanana da ni da kai muke tare.
Eh. Ƙwarai.
Ba jama'a gari bai taɓa jin abin da ya haɗa mu ni da kai.
Gaskiya ne.
Muka zo muka ƙulla aure da ‘yarka da ɗana.
Ƙwarai kuwa haka ne, gaskiya ne.
Mun ƙulla muna jin daɗi. To ga abubuwa sun biyo baya.
In ce dai lafiya.
Ina maganar lafiya? Ai tun da ka gani na taso gurinka, na zo gurinka direct, ba magana wani lafiya.
Subhanallahi.
Abubuwan nan sun yawa, yaro ina karanta mu ina ce masa da ɗauko wanki da jibgo wanki kayan yayi yawa, ta ce ya wanke mata.
A gaskiya wannan yarinyar ban san menene yake a kanta ba.
To,
Ita da aka yi auren nan domin a zauna lafiya. Eh, duk wani wanda ya ɗauki ‘yarsa ya baka, to ai an ce a zauna lafiya. To amma haka ta dinga faruwa?
ka ji dai duk abin da yake faru.
To, shikenan. A gaskiya Malam Barau, wannan al'amari ka san shi harka ta aure yadda take tafiya. To harka aure dama haƙuri ne a ciki. Saboda haka kaga kai ka ba da, na ba da ‘yata, kuma ɗanka dama an yi magana cewa a zauna lafiya. Kuma shi aure dama zama ne na maslaha, ba zama ne na rikici da tashin hankali ba. Kuma zama ne na amana. Ita kuma amanan nan dama dole aka yi aure dole a zauna a riƙe ta. Saboda haka malam sai dai mu ƙara haƙuri, mu dinga haƙuri, mu dinga haƙuri.
To, yanzu dai duk abin da ya kuma faruwa, za mu tattaro su da yaron nawa da yarinyar taka, mu haɗu mu taru mu yi musu nasiha.
To
Aure ba maganar wasa ake ba. A harkar yanzu ba yanda za a yi ka auri yarinya a ce ta turo ka waje kamar wani tsumma.
gaskiya ne,
Abin da take ma na rage maka fa kenan fa abin da take. Abubuwan ne da yawa ba kaɗan ba.
gaskiya, gaskiya bata kyauta ba.
Lissafin da ya mu kuma duk gaske ne. Ba ƙarya ne tsakanin yaro da kai.
Gaskiya ne,
Yarinya ki mai da mijinki kamar tsumma, Turai fa take waje.
bata kyauta ba.
Sai fito wai kuma kuka ma yake yi. Ka ji wani abu.
Subhanallah.
Nan yaro ya zo ya same ni. Yarinya ta mai da yi kamar ɗanta. Eh, haba Malam Tanko. Eh, ka ji duk abin da yake faruwa, ba sai na dinga zuwa nan gidan na gaya maka maganganu.
Gaskiya ne,
Tsakanina da kai mutunci ya wuce haka.
gaskiya kan haka ne,
Tun da muka yi haɗin nan so muke kawai mu ga abubuwa ana samuwa duk jin daɗin mu ne. To bai kamata mu tsaya, gara mu tsaya mu haɗu mu gyara abin.
gaskiya ne,
Dan ba mu gyara ba, ka ga fa dariya za a yi mana, unguwar gari za su riƙe mana dariya. Suna ganin yadda muke taso tare ni da kai, ba a taɓa jin wani abu ya haɗa ba.
gaskiya.
To shikenan Malam Barau, insha Allahu zan same ta in mata faɗa, amma gaskiya ni ma ban ji daɗi ba, abin da ta yi gaskiya ba ta kyauta ba, ba haka ake zaman aure ba.
To shikenan Malam Tanko.
To shikenan.
Dan Allah a kula, dan Allah a kula.
Na gode. To Sharik, zo mu tafi gida. Nazifi, Wani yanzu wace irin sana'a kake nema?
Na? Eh to dama akwai wani wanda nake bin shi aiki, muna yin aiki da shi na gini. To shine daman nake yi kafin na samu na kammala karatuna na samu aiki.
Eh to shikenan. Ai hakan ma yayi.
Eh gaskiya.
Saboda ka ga yadda yanayin gari yake, dole mutum sai yana ɗan tattaɓa wani abu ko?
Dole ne.
Na sana'a haka.
Dole ne.
Saboda haka kaga yanzu gashi mahaifiyar ku bata nan.
Eh.
Har yanzu kuma bata dawo ba. Kaga dole mutum ya ɗan samu abin da kuɗin nan ma ba turowa take ba yanzu.
Ba ta turowa.
Ka gani, to shine ake samun matsala.
Gaskiya.
Da tana ɗan turowa ma, amma yanzu kaga ba turowa take ba. Yawwa. To shi yasa ka ɗan nemi sana'a, ai hakan yana da kyau.
Eh gaskiya.
Kaga irin abun da yayarka take yi, baban na Maliya ya zo ya kawo min ƙara akan abubuwan da take masa.
To dama ko ni ma ran nan naje gidan na ga irin abin da suke, wallahi kwata-kwata abin bai mun daɗi ba. Saboda ni ma na ga abin, to dama zan faɗa maka, to sai kuma Allah ya mantar da ni ban faɗa maka ba. Ya baba, ya kamata ku tsawatar musu, don kaga da na baro gidan ma cewa ta in je kawai in bata da shi, kaga ba a san me zai faru ba.
Gaskiya ne. Eh to dama yanzu ni ma abin da nake magana a kai, maganar da nake yi, ni ma so nake mu tattara su gaba ɗaya mu same su, mu yi musu faɗa, mu yi musu nasiha irin abubuwan da suke yi. Zaman aure ba haka ya ce ai ba. Saboda haka zaman aure zama ne na zaman lafiya, ba tashin hankali, ba hayaniya, kawai a zauna lafiya. Yi na yi bari na bari. To yawanci wani sa'in laifi ko ka ga daga namiji ne, wani sa'in daga mace.
Gaskiya.
Yauwa, saboda haka kuma amma dai ba zan iya cewa komai akai ba, sai dai na je na same su na ji ba'asin me yake haddasa musu wannan rigima da suke yi. Gaskiya ni ma ban ji daɗin abun ba. Yanzu to kaga tunda lokaci ya ɗan ƙure, rana ta ɗan ɗaga, ka fita ko Allah zai sa ka ɗan samu aikin da za ka yi, ka ɗan samu.
To gaskiya kam. Bari na je, idan Allah ya sa an samu aikin sai mu je.
To shikenan.
Bari mu je, ya kamata.
To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Allah ya albarka. Kaji? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zaman aure da daɗi, akai dace da juna.
Yawwa, dama abin da ya sa na zo wurinka yanzu. Saboda wannan abin da yaran nan suke yi, 'yan rigingimun nan da suke, ka san dama sabon aure sai a hankali. To 'yan rigingimun nan da suke shine na ce to bari in zo gurinka, abin ya yi yawa, bari in zo gurinka in same ka, in ji yaya ake ciki. Kana da lokaci ne mu je mu samu mu yi musu nasiha gaba ɗaya dai, mu haɗa su kowanne ya wa ɗansa faɗa dai, mu haɗa su gaba ɗaya.
Ai ni daman to dama a shirye nake. So nake jiran kaɗan nake daman ka zo ɗin, dan na san za ka zo. Yanzu kawai ba ni da wani shiri, mu tafi kawai.
To shikenan, shikenan.
To shikenan, ba wani matsala. Mu je.
Sirrikan ku ku rufewa, idan ku kai hakan da daɗi.
Baba, sannun ku da zuwa. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. An zo lafiya? An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu baba.
Sannu sannu.
To, kin san dai abin da yake tafe da mu, ba zuwa muka yi don wani abu, saboda abubuwan da kike yi suna zuwa kunne na. Kuma ina jin maganganu
Matarsa ce ta kan
a game da ke. Shi fa aure ba fa abin hayaniya ba ne, abin zaman sulhu ne. Saboda haka abin da ake so idan mace an yi mata aure, abin da ake so yi na yi bari na bari. Saboda haka kin ga mun zo mahaifin yaron nan, kin san shi
killace shi.
Saboda haka ba wai mun zo ba ne
Komai ka gani shi da jarabawa.
Saboda shi zaman aure
hakan da daɗi.
Ba zama ne na tashin hankali. Yi na yi bari na bari. Abin da ya zo ya kawo miki Allah amfana. Yau saboda haka kin san dai a yanzu yanda rayuwa take tafiya, ba ma sai an gaya miki ba. Kin ga ko a yanzu kina da bambanci da sauran ƙawaye da sauran abin nan, saboda Allah ya riga ya kin samu kin yi auren nan, kin ga hankalinki a kwance. Saboda haka shi miji ba abin wulaƙantawa ba ne. Kuma idan ya zo miki da wani abu wanda kika ga cewa ya je ya ɗan samu ya kawo, Ni abin da nake bayani a nan, ki fahimta, kina ji ko? Na ji abubuwan da kike yi, saboda abin da kike baya dacewa. Dama ni na zo ne domin akan maganar da nake ji. Shin wai gaske ne na ji ana cewa kina tattara masa kayayyaki, kayan wanki, kayan me duk ki tarkata, wai shine zai wanke miki? Namiji ai ba haka yake ba. Zai fita nema, ya zai ya fita nema ya dawo kuma ya kaza ya kaza, ai ba daidai ba ne. Kin ga bai kamata ba. Yawwa, na zo domin in miki faɗa ne sosai don ki fahimta zaman aure ba haka yake ba. Yawwa, to shi isa domin in sanar da ke na zo. Lalle lalle ki gyara. Duk abin da ya ce miki ki yi, yi na yi, bari na bari. Zaman aure ba zama ne na wasa ba. Yawwa, shi ne faɗin da nake so in ƙara gaya maka. Kai kuma duk abubuwan da take ma, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ji? Yawwa.
Ni abin da zan ce shawara ta ɗaya, Ubangiji Allah ya sa su zauna lafiya, duk rikice-rikicen nan da ake yi da baya a daina shi kawai, ni abin da nake so.
Shi zaman aure da daɗi, akai dace da juna.
Allah dai ya shirye su yaran nan namu, Allah ya shirye su. Shari'a ta musulunci.
To shi kenan. Kun ji dai abin da muka faɗa muku.
To baba, duk mun ji abin da kuka faɗa, insha Allah ba za mu sake ba. Allah ya yarda.
Shi zaman aure da daɗi, aure
Baba, mun gode. Duk mun ji kuma in Allah ya za a kiyaye. Insha Allah za a kiyaye. Mun gode, Allah saka da alheri.
Ki kiyaye da Allah.
Shikenan baba, mun gode.
To, to mu za mu koma.
To shi kenan, ba mu bari mu tafi.
Yawa, shikenan baba. Yawa, sauka lafiya.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye hanya ba.
So shi ya fi ƙarko, inda ƙauna ba rabewa.
Yawa.
Zama na aure akwai nishaɗi,
Kai me yasa kake kallo na ne haka?
To ba zan kalle ki mutum da an zo an yi iyayenki da ubana da ubanki sun zo sun mana faɗa.
Sun zo sun mana faɗa, zan musu biyayya, amma ba dai kai in ma faɗa ba.
A nan kuma dai can da suka dawo wallahi.
Kai ka isa ma ni in ma biyayya ne?
Oho oho dai koma me dai.
Ni kake gaya wannan magana?
An gaya miki.